Watan rahama ne, watan yafiya. Abun baƙin ciki ma za ka iya zuwa kurkuku ka ga wani an tsare shi don naira 2,000, naira 3,000.
Inna lillahi, inna lillahi wa inna ilaihi.
To ya kamata a samu masu kuɗi suna shiga. Na san waɗansu bayan Allah sukan yi wannan irin taimako in wannan wata ya zo, su shiga kurkuku duk masu bashi su biya musu. Wayannan inda akwai zakka ma ana biyan, ana zuwa a fitar da su da kuɗin zakka.
Da zakka ɗin.
Eh. To ya kamata in mutane suna cikin irin wannan hali a taimaka musu. Kuma ma Allah ya ce wa in kana dhu usratin fa nadhiratun ila maisara. In kana mu'amala ta ciniki da mutum sai kasance yana cikin tsanani, fa nadhira, ka ba shi wato jinkiri, ka ba shi ilal maisara har sai ya samu sauƙi. Wa an tasaddaqu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Kuma in ma haka za ka iya cewa to kai wane muna mu'amala da kai amma na ga ka karye kuma akwai kuɗi na a hannunka. In za ba ka iya ma, in za ka iya ka ce to na bar maka sadaka.
Na bar maka sadaka.
Khairul lakum, yafi alheri ka taimaka domin kai ma ba ka son wani ya ji tausayin ka. To duk wani abun Kur'ani na koyar da mu, amma mutane ko ba su sani ba ne ko wani hali muka shiga, ya kamata a ji wannan tausayi.
Na'am.
Sannan masu bashi cikin irin zakkar da ake bayarwa su ma a taimaka a fanshi mutane daga bashin da suke ciki.
Da suke ciki.
Eh, domin wani bashi ya danne shi, wani ba yadda zai yi. Kamar yadda ka ce ga iyali, albashi bai isan shi, wani ma ko aikin bai da shi. To duk wannan lokaci ne wanda za mu taimaka wa juna, a 'yanta mutane. Akwai wani abu da Allah ya ce falaqtahamal Aqaba wa ma adraka mal Aqaba fakku raqaba aw it'amun fi yawmin dhi masghaba. Wato Allah ya daidaita fakku raqaba aw it'amun fi yawmin dhi masghaba, ya daidaita 'yanta bawa. Kuma ka san wanda ya 'yanta bawa kamar yanda ya 'yanta shi dukkan shi ya zama ɗa, haka Allah zai 'yanta shi daga wutar jahannama. Duk wanda ya 'yanta bawa. To yanzu in ba bayi sai Allah ya kawo mana maimakon bawa. Me maimakon bawa? Aw it'amun fi yawmin dhi masghaba yatiman za maqraba aw miskinan za matraba. Ka abun nan yatim wanda yake na kusa ko miskin wanda yake bai da komai, in ka taimaka ka ba shi abun da zai riƙe kanshi kamar ka 'yanta bawa. Tunda bayin nan da yawa a 'yanta su daga yunwa, a 'yanta su daga cuta, a 'yanta su. Wani makaranta ma in ka taimake shi ya ƙara karatu, duk aikin da alheri kana da ladan shi ba tare da ka rage mai ladan shi ba.
Kana da lada.
Hanyoyin shiga aljanna ga su nan. Kuma mutum kada ya rena. Wani naira 1 zai bayar to ta fi miliyan 10 na wani. Domin naira ɗayan nan a wurin shi daban take akan wancan. Saboda haka Allah baya rena sadaka ko ya take. Shi yasa Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce kiyaye kanku daga wutar jahannama ko da daga ɓangaren rabin dabino ka bayar infaq. Ko rabin dabino ka bayar Allah zai iya karɓan shi. Matukan Allah ya karɓa zai kare ka daga. Saboda haka kada mutane su rena sadaka ko ya take.